Yau kuma za mu yi magana akan magana da Tchiani ya yi a cikin wannan satin da ya gabata a lokacin da ya haɗu da manema labarai a taron da aka yi a jihar Tillaberi. A cikin satin nan daidai Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban mulkin Nijar, wato shugaban hukumar CNSP wanda yake shugabantar Nijar a yanzu, ya bayyana cewa da 'yan Nijar za su ba da dala 20 20 a kowane wata, wato ta hanyar kira kenan, ko kuma su ba da kuɗi. Na san dai wannan ƙungiyar ta taimako da yawan ta dama ba wai ana tura kuɗi ba ne ta nita, ana cirewa daga layuka ne na mutane, wanda tun wanda aka sa na dala biyu biyu ɗin nan har yanzu suna nan ba a cire su ba. Kuma mun gani a wata kusan kowane kamfanin layi yana kawo Nijar maƙudan kuɗaɗe, yana kawo gwamnatin Nijar su wanda talakawa suke haɗawa. To a wannan satin gwamnatin Nijar ta bayyana cewa mutane idan da za su haɗa dala 20 20 a wata, Nijar za ta samu da sefa biliyan 2 har da jika 100 har da miliyan 700, wato miliyan 2,000 da miliyan 700, miliyan miliyan sau dubu guda biyu har da 700,000. Wato kun ga kenan idan aka yi lissafi da dala biyu biyun da ake cirewa namu a wata, a kaɗan a kaɗan a kaɗan, gwamnatin Nijar za ta iya samun sefa biliyan 1 ko a dala biyun da muke haɗawa na yanzu. Ko bata samu biliyan 1 ba, sai ta samu miliyan 500 duk wata ko miliyan 300 duk wata a dala biyun da take cirewa. Kuma Allah ya gani, 'yan ƙasar Nijar a lokacin sun ba da haɗin kai, banda wanda suka ba da tsabar kuɗin su, akwai wanda suka ba da ta layi, duk wata ake cire musu ko duk kwana ɗaya. Kuma in ba kuma ta ba, wannan dala biyun ba ruwanta da wata, ba ruwanta da sati, ba ruwanta da kwana. Ko a awa ɗaya ka saka aka sake sakawa an jima, to za a cire maka wannan dala biyu duk lokacin da kai ne. Kuma har yanzu ba a daina, mutane da yawa sun san wannan, kuma har yanzu ko ni ina da tabbacin haka tunda ko yau an cire mu. To abin da nake so mutane su gane, na ga wasu sun yi wa abun wata irin fahimta. Wasu na ganin cewa 'yan Nijar ɗin da suka yi korafi suke cewa dan me shugaban Nijar zai wannan maganar a yanzu, alhalin cewa an buɗe mana hanyoyin mu, an ba mu kuɗaɗen mu da suke banki, kuma duk wani hanyar kuɗin mu tana nan, muna da petrol, muna da uranium, muna da gas, muna da komi da komi a ƙasar mu ta Nijar. Amma kuma har yanzu gashi Nijar tana roƙo a gurin 'yan ƙasa akan cewa su ka tallafin su domin a ci gaba. Kuma suna misali da ƙasashe irin su Mali da Burkina, ganin cewa Mali da Burkina ba su da kuɗaɗen shigar da muke da akwai. Mu mun fi Mali kuɗaɗen shiga, mun fi Burkina kuɗaɗen shiga. Kuma ko a wannan satin ina ga mun tura sitar na mai cikin ƙasar Mali kusan 300 ko 600 ko 700 ko 800 ko fiye da haka ma, iya Mali kawai, banda Burkina, banda Chadi. Kuma alhalin mu a Nijar ma man gashi nan muna sayan shi da tsada, ko a Mali ya fi arha, kuma man namu ne ake kaiwa can. So a wannan mutane sun kasu biyu, wasu na ganin cewa me yasa shugaban ƙasar Nijar zai yi maganar wannan in har ba so yake ƙara tura talakawa wata doka ba hallo wanda za ta ƙara razana su kan halin da suke. Idan an ce ta layi ne za a cire, kowa ya san cewa a cikin wannan kwanakin na baya bayan nan ko a wannan watan da ya gabata ma 'yan Nijar suna gwagwarmaya akan kamfanonin sadarwa wanda suke so su rage kuɗaɗe na kira da sauran abubuwa da rashin rezo da tsadar data. To amma gwamnatin Nijar duka bai duba wannan koken na talakawa ba, sai ya nuna cewa ma ko da ta hanyar waya ce mutane za su biya dala 20 20 a wata, kowa ya ba da, za a samu sefa biliyan 2 har miliyan 700. Wato kenan shi shugaban Nijar bai ma duba wacce matsalar da ake ciki, so yake yi ma 'yan Nijar su rinka biyan dala 20 duk wata na haraji ko kuma na tallafin ƙasa wanda za su kawo wa ƙasar su gudunmuwa a nan gaba domin ƙasar ta samu ci gaba. To abin tambayar a nan shine, ni kaina da nake muku wannan magana ina ɗaya daga cikin mutanen da suke da tambaya, duk da dai maganar Abdulrahman Tchiani ba wai ya bayyana wannan maganar tashi bace a matsayin doka, a'a, ya ce inda za a yi ne. Kuma kowa san shugaban ƙasa maganar da yana nufin cewa yana so a yi ne 'yan Nijar su yi wannan, kuma ya so a ce wasu 'yan Nijar da dama su fito su a ce sun amince domin a ɗora wannan dokar kuma a ci gaba da amsar kuɗaɗen talakawa ana tattarawa. Amma fa kar kuma ta muna da hanyoyin kuɗi da suke kawo mana kuɗi da yawa. Mun amshi dala miliyan 400, mun amshi dala miliyan 150, mun amso yanzu gashi nan kuɗin ƙasar mu an ƙara amso wata dala miliyan 140 daga bankin IF ADF na cewa wai za a ka haɓaka harkar lantarki, shi ma muna jira mu gani. So duk wannan kuɗaɗen da muke da su na hanyar kuɗaɗen shiga da man mu da wasu abubuwan mu duka, amma har yanzu ƙasar mu still mun ana cewa babu kuɗi. Kuma mu mun san cewa ma'adanan da gare mu sun fi ƙarfin a ce ba mu da kuɗi. Gwamnatin Nijar in tana neman hanyar sahihiyar kuɗi, kowa ya san uranium hanya ce ta kawo kuɗi, amma gwamnatin Nijar maimakon ta yi sasanci da manyan ƙasashen da suka zalunce mu a da a sake musu yarjejeniya irin na Tanja, sai suka rufe suka hana uranium din fita, suka ki sayawa kowa, kuma suka zo suke neman taimakon kuɗi daga 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa dai a shekara biyun nan da ake ciki, duk da yanzu an samu sauƙin abinci, amma su kansu suna buƙatar agajin gwamnati a yanzu. Su ma sun yi ya nasu, gwamnati ya kamata ita ta duba musu. A cikin wannan bidiyon za mu saka muku ra'ayin wasu mutane da suka yi magana wannan maganar Tchiani yayi a cikin wannan satin. So shin me ra'ayinku? Kuna ganin ya dace shugaban ƙasar Nijar, wanda 'yan Nijar suka bashi gudunmuwa lokacin da ya zo yana nema, lokacin da yake buƙata, ƙasashe suna faman kawo Nijar hari, 'yan Nijar suka haɗa kansu har suke ba da kuɗi ana siyo makamai, wasu suke zuwa suna kwana ma a bakin eskadiri domin Faransa dai kar ta kawo hari a Nijar. Kuma 'yan Nijar wanda suke ƙasashen waje suke tura makudan kuɗaɗe suna turawa a gida domin a tallafa ƙungiyoyi da kuma kuɗaɗen da gwamnati take buƙata a hannun wannan talakawa, wanda a lokacin talakawa sun biya ma'aikacin gwamnati ma da yawa albashi da kuɗaɗen su da suka haɗa. Duk wanda cewa sai da muka haɗa biliyan 200 na sefa, biliyan 200, miliyan 200,000 muka haɗa na sefa cikin wata ɗaya da wani abu muka ba gwamnati. So wannan ƙungiyar ta ce tan ƙasa dai inda za a lissafa kuɗaɗen ta amsa a cikin wannan shekara biyun, duk wani ɗan Nijar sai ya girgiza, domin Ko ta wani ɓangare tana amsar kuɗaɗe, tun daga kamfanoni da kamfanonin layuka da take cirewa na talakawa, da wanda suke da kamfanoni, da talakawan da suke haɗo kuɗi daga ƙasashen waje suna badowa, wasu su bado miliyan 10, wasu su bado miliyan 40, wasu bado miliyan 30, wasu bado 40. Duka wannan kuɗaɗen suna nan. Kuma har yanzu a ƙasar Nijar, duk Nijar, tun da gwamnatin Nijar ta hau mulki bata sayo makaman dala miliyan 400 da muka amso bashi. Kowa ya san mun amshi dala miliyan 400, dolar miliyan 400 muka amsa bashi. Dolar ba sefa ba, kar ku ce na ce sefa. Dolar miliyan 400 muka amso bashi. Kuma wannan makaman inda an sayo su a Nijar, ba ma iya Nijar ba, da kowa sai ya sani. Naga an sayo wani drone a Turkiya kwanan nan, an ce za a kawo shi ƙasar Nijar a zo a saka shi aiki. Wannan aiki ne mai kyau gaskiya, sun yi ƙoƙari a wannan ɓangaren, muna jinjina musu sosai. Duk da haka bai ɗauki kaso kaso, rabin kaso, rabin kaso, rabin kaso ɗaya ma a cikin kuɗaɗen da aka amso ba. Kuma bayan wannan kuɗaɗen ma mun ƙara amso wasu kuɗaɗe na man mu ne wanda muka saida, amma kuma ga man da muke saida, ga kuɗin da muke amsa na haraji a wurin talakawa, ga harkar duwan, kullum ana amsar kuɗaɗe a hannun 'yan kasuwa. Har yanzu dala 40 40 ɗin da ake biya ana amsa a ƙauyuka ba a fasa ba. Amma kuma gwamnatin Nijar still so take ta ɗora wata doka wanda za a rinka amsar dala 20 20 a hannun 'yan ƙasa. Kuma kowa ya san layukan da muke da su a Nijar barayi ne. In aka ce wannan 20 20 ɗin da za a saka ma talakawa su rinka badawa, a sati ne za ka rinka biyan dala 20, ba wai a watan ba. So kun ga wannan yana da kyau 'yan Nijar su ma tunda sun taimaki gwamnati, gwamnati yanzu ya kamata ita ma ta kawo musu taimako su gani a ƙasa, ba wai gwamnatin ta zo tana roƙar ita ta kawo mata taimako ba. Kuɗaɗen mu na banki duka an sake mana, kuma kuɗaɗen da ake bin mu bashi na ƙasashen waje babu ƙasa ɗaya da aka biya da kuɗaɗen da aka ramto ko da kuɗaɗen da aka amso, ba a biya bashi da su ba, suna nan a cikin ƙasar mu. Kuma wannan kuɗin da kuke gani, he ban mu da ma'aikatan da za su cinye su a shekara 10. A shekara 10 ma'aikatan mu na Nijar ba za su cinye wannan kuɗin ba. So ya kamata gwamnatin mu ta duba mana, duk da mun an ba mu ce ba ta aiki ba, tana aiki, amma ya kamata in ta yi mana kuskure mu faɗi mata. Wannan kiran da shugaban ƙasa yayi ba mu ji daɗin shi ba, ba mu ji daɗin shi ba, ba mu ji daɗin shi ba. In wani abu ya zo da mu tallafa wa ƙasa, za mu ba da kanmu, kuma ba dan ba mu ƙarfin mu ba da dala 20 ba. Ina ɗaya daga cikin mutanen da za su iya bayarwa, amma a matsayin ka na ɗan Nijar, gwamnatin Nijar maimakon ta kawo maka sauƙi, kuma ga muna a ƙasashen waje kullun ƙara fita muke muna tafiya, ba sauƙi muke samu ba. Kuma gwamnati ta yi kira nan gaba ta ce wai tana buƙatar a ƙara haɗa mata wani kuɗin, gaskiya abu ne mara kyau, kuma bai cancanci da gwamnatin soja da ta zo a matsayin shi na namiji kuma wanda ake gani soja ne tsayayye. Burkina ba ta yi haka ba, Mali ba ta yi haka ba, 'yan sauran ƙasashen da muke ciki ba su yi haka ba da su. Kuma akwai abubuwa da yawa wanda 'yan ƙasashen IS guda biyun nan sun bar mu a baya, mu mun tsaya nan muna nan kamar siyasa, har yanzu abun namu akwai siyasa.
Labu Sanduno Kalala Bizi zancen ƙasa ne. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga al'umma da su tashi tsaye don ceto ƙasa. Ya bayyana cewa idan kowane ɗan ƙasa ya bayar da dala 20 a wata, za a iya tara biliyan 2 da miliyan 700 domin tallafa wa sojoji da kayan aiki da makamai. Shugaban ya jaddada cewa wannan ba kawai gudunmawa ba ce har da kai tsakani da Allah baba, tsakani da Allah, wallahi sun matallahi talaka suna son ku. Talaka ya muku komai komai nashi yanzu tsakani da Allah, kuma kun wuce roƙo, duk bankunan ku a buɗe suke baba. Kayan ku na Nijar suna huta kasuwar duniya. Mai jiya nan motar da muka gani kun tafi da ita Mali ta kai dubu nawa aka kai ma Mali ita. Baba, mun zamana ko da yaushe a roƙo, yanzu wajen shekara ku bi da wani abu. Allah ya ja zamanin ku baba. Ku diba Mali, ku diba Burkina, mene ne gare su baba? Ko miye kun yi su, amma har dan banga ba wanda ya tambayo gwamnati wani abu. Yau mushinan ku ga sunan da kwana 70 da wani abu ba ku ba su ko biye ba. Alhalin suna da hakki, iyalansu suna neman wannan, kun zo har yanzu a ce ana a bara baba. Talaka ya yi ƙoƙari iya nashi, yanzu kuma ana so a ga kowane ƙoƙari za kuma talaka. Dan billahi lazi mun tallafa lokacin da muka ji an ce wai ECOWAS da tarihi muku bankuna duk dan talaka ya muku tsori ne, amma wannan Allah ya gani ya shaida tsakanin da Allah ko bi na ban ba da wanda ya niyya taimaka ya taimaka. Mune muku fatan alkhairi baba, amma tsakani da Allah yanzu kun wuce roƙo baba. Eh, gaskiya in ta zo a faɗe ta tsakani da Allah, ba ta yi wa Mali, Burkina wai mun yi su komi, amma mu ko da yaushe muna a roƙo. Ko ta diba makaman da suka so Mali, ko mun ga makaman da Mali ta sayo, haka mun ga na Burkina wanda suka so. Mu har yanzu sojojin mu duk irin abubuwan da ake wannan yaƙe-yaƙen tashin hankali da yanda ake shi a Burkina da Mali, wallahi babu shi a Nijar. Amma ko da yaushe mun zama a roƙo babu. Ku tashi ku tsaya da ƙafafuwan ku, kar ku biya shawarar zankare ku ya riƙa ce muku wai dan Nijar ya ci da dan Nijar, kuna ta matsa talaka. Talaka har yanzu yana son ku, wallahi so ne yake dasa kiyayya tsakanin ku da talaka a komo ba a ƙauna ku. Dan Allah dan annabi baba, ku bar kallon talaka. Talaka yanzu su suke so su ga abin da za ku musu, ku tallafa musu yadda suka taimake ku baba. Mune muku fatan alkhairi, wanda bata magana bata ma daɗi ba muna roƙon afuwar shi, amma gaskiya ɗaya ce ai.